Shahararren malamin addini nan wanda aka fi sani da Sheikh Bashir Ɗan Fili na garin Sokoto ya hito ya mai da raddi mai zafi ga 'yan fina-finan Hausa. To ga dai kaɗan daga cikin jawaban da shi Sheikh Bashir Ɗan Fili ya fito ya ayyana akan 'yan fina-finan na Hausa. Kada dai ku manta, idan yau ne zuwanka na farko, to ka mana subscribing, ka mana share, mun gode.
Girman kai number one. Al'ummomin da sun ka wuce shine abin da suka aikata kuma suka cancanci wuta. Allah ya ce gashi ka karyata, kai baka gamsu ba, baka yadda ba, an karanta ma ayar Allah, an karanta ma hadisi annabi, sannan kuma gashi ka yi girman kai, ka fito kana mayar da raddi, har kana faɗin cewa wai ka mutu ka tashi, wai har tashin maji kai ka mutu kana fim, kuma ka tashi gaban Allah a matsayin ɗan fim. Ni kan bai maka wannan fatar. Ina roƙo Allah ya gafarta maka, kuma Allah ya sa ka mutu kana cikin sojojin su a Siddiqul Akbar. Ka mutu ka tashi gaban Allah kana riƙe da hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni ne maka wannan fatar, kuma yana so ka gyara, kada kila zafin kalmar da wani malami ya faɗa maka ta ɗibe ka, ko wani abu makamancin wannan, ko wani masu zigi su zige ka, ka zo kana irin wannan. In malami ya faɗa muku, kila ya ce muku ku masu fim kuna da wani laifi ko kuna da wani aibi ko makamantan wannan, ko ba ku da addini ko, to ku naɗa delegate, ku samu akar makallahu. Akar makallahu, ka ce ba mu da addini. Shin menene ma'anar ba mu da addini? Kana nufin mu kafirai ne, ko mu musulmi ne waɗanda ba su da riko da addini, riko mai kyau? Ai kalmar tana da harshen damo ko? Idan ya fassara abin da yake nufi, to akara makallahu, so muka kai muna gyara. Ya za mu yi mu gyara yanzu? An fahimta? Kuma muna godiya da nasihar da kai muna, amma wannan kalmar da kai amfani da ita, duniya za ta ɗauka kamar muna matsayin kafirai. Muna kira akar makallahu, muna bara a gyara ta, a yi amfani da ta kalma wadda ba ta da harshen damu. Kaga shi kenan, shi da yaji ya sai na magana da masu hankali. Kuma duk abin da ya kamata ku yi na haƙin ku kun saukar. Don haka nake kira da babban murya ga 'yan fim. Ina Ali Nuhu yake? So ina kira gare ka da babban murya. Ina Sani Danja yake? Ina kira gare ka da babban murya. Ina Adamu A. Zango yake? Ina kira gare ka da babban murya. Ina Sadiq Sani Sadiq? Sunan fa As-Siddiqul Akbar ke gare ka. Don Allah ka gyara wannan maganar taka, kai kwaikwayo da As-Siddiqul Akbar. Ku samari yara ne, ko kuma in ce manya ne, cikin ku akwai yara ɗin, akwai manya. To ku manya ne musulmi waɗanda suke alfahari da musulunci gaba da baya. Ina mutumin nan mi suke kira ne mai waƙa? A Dogon Ja yake, da kuma wani mai waƙa, sarkin waƙa, mi aka ce mai? Naziru, shi ma ina kira, da duk dai ire-irensu. Haka ma cikin mata, ke ‘yar uwa ta wance, ina kira gare ki, ko da ke a bari in gama da waɗannan sannan in zo kansu, da cewa don Allah ku yi makanku ƙiyamun laili. Idan irin wannan matsalan ta tashi, ku riƙa ɗaukar matakin da ya kamata. Matakin mai da raddi da cin mutunci da sauransu ba daidai ba ne. Sannan sana'ar nan taku tana fada kurakurai cikinta. Sana'a ce wadda asalin gininta ma ba halal ba ne. Ku yi ƙoƙari ku nemi wata sana'a.
Sannan akwai haram wanda yake sandararren haram, akwai kuma haram mai naso, wanda idan ka aikata bai tsaya nan ba. Yanzu in ni ci haram ya tsaya nan ko? In ni wani abu na laifi ya tsaya gare ni, to shi bai tsaya gare ka ba. Duk wanda ya saurara kana da laifi, duk wanda ya yi kwafiyin ya yi aiki da abin da ka yi kana da laifi ila yawmil qiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan ɗan Annabi Adam na farko wanda ya fara kisan kai a duniya, ya ce a duk lokacin da aka yi kisan kai sai an zuba mai zunubi na kisan kai, yana da nashi kaso saboda shi ya fara. An fahimta? Man sanna sunnatan sayyi'a, wanda duk ya sunnanta ta hanya mummuna, mun ji abin da Annabi ya faɗa mai. Gashi Allah ya baku basira, Allah ya baku ilimi, wanda ya dube ku zai ga masu natsuwa. Me yasa ba za ku zo da wannan ilimin da basira da hikima da Allah ya baku, ku zo ku yi jonin namu, mu tashi tsaye mu zama sojojin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba? Haka ya kamata ku yi, sai duniya ta yi alfahari da ku, kuma gobe kiyaman ku ta yi kyawu. Maimakon inda kuka tsinci kanku, ku gyara. To shi ka Allah cewa ya game da waɗanda ake faɗa ma gaskiya, a faɗa masu ayoyin Allah. Sa'an nan na biyu, hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suna dunkulewa cikin ayatina. Sa'an nan sai su ƙaryata, wallazina kazzabu bi ayatina, ko su ƙaryata, wastakbaru anha, sa'an nan su dawo suna mayar da raddi. Girman kai kenan. Yace ula'ika ashabun nar, waɗannan su ne abokan wuta. Da su da wuta fa abokai ne, ‘yan wuta ne, abokai ne na wuta. Suna son wuta, tana son su. Suna ƙaunar wuta, wuta na ƙaunar su. Suna sha'awar wuta, wuta na sha'awar su. Hum fiha khalidun, kuma su a cikin ta madawwama ne. Da ƙaryatawa ɗaya suka yi, ba su yi aiki, ko kuma in ce afuwan, da ƙin aiki da gaskiya ɗaya suka yi, ba su ƙaryata sun ka zo suka yi musu ba, to da ya zama musu abu mai sauƙi, kawai sun aikata sabo. Don haka kai mai ƙwallo, kana ƙwallonka, in an ce haram ne, eh haram ce, amma dai ina yi, Allah ya kama min in bari. An fahimci wannan? Ka san haram ne kake yi, kuma kana jin ciwon cewa kai mai aikata haram ne, shikenan magana ta ƙare. Kai mai fim, ka san cewa haram ne kake yi, magana ta ƙare. An fahimci wannan?